محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة. من سادت سجوده، من ساد شهوده.
Akaramakallah, a madadin masu sauraro muna farawa da yi maka sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To yau ma dai insha Allah ɗorawa zami a game da bayanin da malam yake yi mana dangane da aure. A shirinmu da ya gabata mun ji inda malam ya mana bayani a game da hukunce-hukuncen auren da kuma bayanin waɗansu al'amura da ke tasowa yayin auren tsakanin wanda zai yi auren da wadda za a aura da makamantansu. Wata gaba kuma da muke fatan malam ya fara mana da ita a wannan shirin ita ce, a karamakalla, kamar yaya kuma yanayin auren da zaka samu wata matar gashi amma tana zuwa aiki ne kuma tana hulɗa ko mu'amala da sauran mazajen da ba nata ba, shi kuma ya irin wannan yanayin zamantakewar auren yake?
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Hakika yana daga cikin abubuwan da ake samun matsala tsakanin zamantakewa ta aure, matsalar karatu da matsalar aiki da matsalar kasuwanci. Akwai mata 'yan kasuwa, attajirai, wanda suke tafiye-tafiye, wata zuwa Indiya, wata Dubai, wata Saudiya, wata Jidda, tana yin kasuwanci. Ta zama hamshakiyar mai kuɗi. Wata kuma tana kasuwancinta a cikin gida na sai da man gyaɗa da man kuli-kuli da sauransu. Wata tana zuwa kasuwa ta siyo kayayyaki. Sannan na biyu, akwai matar da take karatu, ko za ta sharɗanta mijinta karatu take ko za ta yi karatu. Wanda kuma karatun watakila tana mataki ne na NCE ko na diploma, za ta tafi digiri ko na ɗaya ko na biyu ko na uku. Sannan na uku, akwai matar da ta gama karatun ko tana tsakar karatun amma za ta kama aiki ko ta kama aiki. To waɗannan abubuwa guda uku yana daga cikin abin da yake kawo matsala a cikin harkar aure. To ya za a yi mata su yi sana'arsu ko su yi karatunsu ko su yi aikinsu ba tare da hakan ya dagula rayuwarsu ta aure ko ta zamantakewa ba, ko ba tare da miji yana ganin yin kasuwancin matarsa ko yin aikinta ko kuma yin karatunta zai kawo masa cikas ba, ko kuma zai buɗe ƙofa wata ɓarna ta shigo masa cikin gida ba? Mata tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama suna kasuwanci, suna aiki, suna karatu, amma ba irin sana'a mu ba, ba irin kasuwanci mu ba, irin aikin mu ba. Akwai bambanci tsakanin waɗannan abubuwa guda uku. Nana Khadija ai attajira ce, in ma yanzu a istilahin zamani ne ka iya kiranta buloniya ce. Kuma ma dalilin haɗuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai kasuwanci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ai hamshakin ɗan kasuwa ne. Saboda abin da ake buƙata ga ɗan kasuwa amana da gaskiya. Shi kuma ya fi kowa amana, ya fi kowa gaskiya. Ya gaya mana ya yi sana'a kiwo kuma ya yi kasuwanci. Saboda haka Nana Khadija da ta ji labarinsa yana da amana, yana da kwaliti da ake nema ga ɗan kasuwa, ta neme shi ta danƙa masa maƙudan dukiyarta. Ya je kasuwanci aka samu riba mai yawa, wanda dalilin ma da ya sa aka yi aure tsakaninsu kenan. Kaga ashe kenan akwai mata 'yan kasuwa tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta ɓangaren ilimi akwai mata malamai irin su Ummu Yaqub, irin su Nana Aisha, irin su Nana Ummu Salama. Sun yi karatu mai yawa kuma sun ruwaito mana hadisai tili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake kunshe da karatun kowane babi. Kaga kuma amma ba tarbiyyar su tana nan. Sannan na uku, akwai mata masu yin aiki irin su Ummu Mubashir wacce take aikin gona, irin su wata mata mai sana'ar saƙa da mai sana'ar ƙira da mai sana'ar ɗinki. Duk an samu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama mata suna fage daban-daban da mai yin abincin siyarwa kamar su Ummu Sharikin da sauransu. Duka waɗannan mata ya tabbata suna da ayyukan yi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya tabbata hadisai ingantattu. To bambancin aikinmu na wannan zamanin da wancan aikin da bambancin karatunmu da wannan aikin shine mafi yawa mata ba sa bin ƙa'idodin da addinin Musulunci shimfiɗa musu na kamun kai da shiga ta addini a lokacin da suke gudanar da kasuwancinsu.
Haka ba a samun cikakken kamun kai da cikakken wato kula da mutunci da sa da shiga ta mai kyau ta addini a lokacin da suke karatu. Haka ba a samun cikakken kamun kai da cikakken shiga ta addinin Musulunci a lokacin da suke yin sana'a ta karantawa ko ta aikin gwamnati ko kuma nau'in aikin da kalarsa.
Na'am.
Amma ana samun 'yan kaɗan matan da suna kasuwancin kuma kamammu ne. Ana samun 'yan kaɗan da suna yin karatun kamammu ne. Ana samun 'yan kaɗan da suna yin aikin kamammu ne. Wata ran ɗabi'ar aikin ne yake jawo mace matsala. Shine aikinta cikin maza take gaba da baya. Dole za ta yi mu'amala da wasu mazaje, kuma wataƙila rayuwarta ma ta fi yawa tare da su. Domin gwamnati ta ba mutum dama ya aiki ne awa 8. To ka gan ka ɗauki 8 sau 3 shine 24. To idan za ta yi baccin awa 8, ta fita aikin awa 8, kaga da hidimarta ta gida da rubuce-rubucenta da waye da mijinta suna da awa 8 ne. Saboda kaga mijinta bai samu cikakken lokaci daga gare ta ba.
Na'am.
Domin duk mutumin da ya je aikin awa 8, daga 8 zuwa 4, ai dole zai buƙaci ya zo ya huta. Dole zai buƙaci ya bacci, zai buƙaci ya shiga ban ɗaki. Saboda haka awannin da za ta shirya in bayan ta dawo daga aiki, awannin da za ta ɗauka na hutawa da kuma awannin da za ta ɗauka ta shirya kafin ta fita aikin, sai ka ga wata ran an shiga haƙƙin mijin. To daga nan sai a fara samun matsala. Ba ma haƙƙin ba, wani sai ka ga kuma yana ga wasu mutane suna yin mu'amala da matarsa wanda bai dace ba. Kamar yadda wani suka shaƙu da matar wani a wajen aikinta. Shaƙuwa ta kai har shi yake ɗauko ta a mota ya kawo ta gida, kuma shi yake zuwa ya ɗauke ta. Har mijin ya lura cewa shaƙuwa ta kai shaƙuwa tsakanin wancan ma'aikacin da wannan ma'aikaciyar matarsa.
Na'am.
Hatta kai ma a gida ma ta fi tunanin wancan mutumin fiye da mijin nata. Ta fi maganan wancan, har ake zargin wasu abubuwa yana iya shiga tsakaninsu da wannan. So da haka shi kuma ƙarshe sai yanke shawara zai sake ta. Shi ne aka je kotu cewa ya ce zai sake ta, amma a sa sharaɗi ta sa hannu cewa in ya sake ta ba za ta auri wancan mutumin ba. A haka zai sake ta in ta yarda ya sake ta, amma da sharaɗi ba za ta auri wannan mutumin da ya ga suna soyayya da shi a matsayin matarsa. To kaga irin waɗannan abubuwa kisoshi ne marasa jin daɗi.
Haka ne.
Sannan ana samun mata su yi shekara da shekaru suna aiki, baka taɓa jin wata matsala ba. Sun kama mutuncinsu kuma suna yin shiga da ta dace da al'adarsu da addininsu. To kaga irin waɗannan ba su da matsala. Suna aikin amma ba su da matsala. Wasu suna karatun ba su da matsala. Domin abin da dama muka yi ta nema ma a yi doka kenan a cikin jihohinmu da ma al'ummarmu baki ɗaya, cewa duk malamin da ya amfani da damarsa ta shi malami ne, ko ya amfani da damarsa ta shi shugaba ne a wata makaranta, ya yi amfani da damar wannan ya ɓata wata yarinya, to a kore shi daga aiki kwata-kwata, kuma a haramta masa yin aiki a ko'ina a duniya. Saboda wannan zai toshe ƙofar waɗanda suke fasikai a cikin masu koyarwa ko masu aiki a manyan makarantu ko a ma'aikatu, wanda za su yi amfani da damarsu su ci mutuncin mace ko su hana ta makinta na jarabawa ko su hana ta damarta na ƙarin promotion a wajen aiki, har sai tukunna ta ba da mutuncinta. Wata idan ba irin wannan fitsarar take a ma'aikata ba, sai ka ga damammaki suna ta samun ta ana toshe mata. Ko in ba wannan fitsara take yi a makaranta ba, sai ka ga ba ta samun maki, ba ta cin jarabawa. Kuma ana samun irin wannan da yawa. Akwai wanda ya gaya min wani malami ya riƙe masa sakamakon jarabawarsa. Ya zo yana ta neman ya zai yi, sai aka nuna ma akwai wata yarinya a makarantar, ya same ta kawai za ta je ta karɓo masa. Saboda shi malamin yana da alaƙa da wannan yarinya. Saboda haka da ya je ya same ta ya bata kawai, kafin 'yan mintuna sai ga sakamakonsa ya fito. To kaga wannan ai shi ne dalilin da ya sa wasu ke tsoron tura 'ya'yansu cikin irin wannan tsarin.
Gaskiya.
Dole sai hukuma ta karkaɗa hannun waɗanda suke ma'aikata fajirai da kuma waɗanda suke masu koyarwa fajirai daga hannun harkar, ko ta karkaɗa hannunsu daga kan 'ya'yan mutane. Duk wanda ya ƙoƙari, ba ruwanka da yarinyar nan tana kula ka ko ta sana sakan maka fuska ko tana zuwa ofis ɗinka ko kuna mu'amala da ita. Sai an cire hannun waɗannan daga kan 'ya'yan mutane, sannan ne za a samu ilimi ingantacce, nagartacce.
Haka ne.
To kaga wannan shi ma abin gudu ne, abin tsoro ne a wannan zamani. Shi yasa wata Wata kuma aikin ya zame mata dole ta yi, domin mijin wani ba shi da ƙarfi. Ni na ji ko kuma mata da yawa sun tambaye ni waɗanda su sun fi mazan tattalin arziki. Auren kawai kamar ita ce ma mijin, ita ce take ɗaukar nauyin komai, mijin ba shi da hali. Wataƙila ta yadda an yi auren ne saboda tana da mutunci, ba ta so a dinga zarginta da ba ta da miji. Sai kenan sai ta kira mijin, ko kuma suka daidaita da mijin, in ya ce ba shi da hali sai ta ce ita za ta ɗauki wani ɓangaren. Akwai wacce ta gaya min ma in ta ɗauko albashin gaba ɗaya mijin take danƙawa. Sai ya siyo musu kayan abinci, ya zuba ragowar canjin a jihu, ya tafi ya sa waje. To kaga irin waɗannan matan suna shan wahala sosai. Gashi tana aikin amma mijin yake cinyewa, kuma ta ce ba cinye kuɗin da yake ko bashin da nake yake damuna ba, tare da wannan abin da nake kuma ba ni da mutunci a gurinsa, baya ganin kima na, baya ganin girma na. To kaga wannan matsala ce babba, dole ne sai an kalli matsalar aikin mata da kuma matsalar mata masu maza da suke da mata masu aiki, yaya aikin yake taimakawa iyalan matan, kuma aikin ma me amfaninsa ga matar ko ga mijin ko ga 'ya'yan matar. Yanzu wata zaka ga mai koyarwa ce, kullum sai ta je ta koyar, amma ba ta da wani extra lesson da take wa 'ya'yanta a cikin gida. Kaga wannan ya nuna 'ya'yanta ba su amfani da kasancewa baba su malama ba, don ba ta da lokacinsu. Sai dai ta je ta yi na sana'a, kuma nan ta ba wata ta ce ta kula mata da nata, ita kuma ta tafi ta yi na sana'a. To kaga dole uwa ta zama mai wannan. Wata tana ta sana'a tana tara kuɗin, amma baka ga tasirin kuɗin a jikinta ba. Yau da za a ce ta yi ritaya, ba ta da wani abu da ta tanada ko ta ajiye ko ta tara wanda za ta iya dogaro da shi ta ɓangaren tattalin arziki ko da ƙarfinta ya ƙare.
Na'am.
Sana'a ake ta yi amma ba a ganin abin da aka tara. Duk sun tafi a biki, sun tafi a siyan kayan kwalliya, wataƙila sun tafi a wajen gazawan mijin ma. Akwai wacce ma take gaya mana tana aiki, ita take biya wa 'ya'yan makaranta suke karatu, shi uban baya yi. To kaga duk aikin ya tafi kenan a wahalhalun gida, kuma an fita waje an sha wahala, an dawo gida an ƙara shan wahala. Kaɗan ne za ka ga wacce take aiki za ta gaya maka ba ta da matsala da mijin, ko ba ta da matsala a wajen aikin, ko ba ta da matsala da abin da take tarawa idan ta dawo daga aikin, ƙawaye da 'yan uwa da dangi ba su cinye ba. Ita kuma ta tashi da wahalar fita kullum da sassafe ƙarfe 8 an fita, kuma an dawo ƙarfe 4 an gaji, kuma a sake fita gobe. Sannan ga 'ya'ya suna jiranta, ga ciki, ga haihuwa, ga reno, ga sauran abubuwa waɗanda dole ita ma sai ta nemi wani ta biya shi ya taimaka mata nata, kamar yadda ita ma ake biyanta take taimaka wani.
Akramakallah, game dai da wannan magana ta auratayya, musamman ma kuma yayin da aka tashi neman auren, sai ka ga namiji yawanci shi zai ce ko yana nema ko kuma ya sa ma a nemo masa mai kyau, mai tarbiyya, mai ilimi da makamantansu. Su kuma matan ba sa la'akari da cewa to shi ma wannan wanda ya zo yake cewa a nemo masa irin wannan, shi ma haka yake ko kuwa. Wannan abin kallo ne a gun su matan ko kuwa dai tunda an tsinci kai a yanayin da neman ma wanda zai zo ya ce yana son ta ake yi, ba sai ta kula da wannan ba?
To wannan gaskiya abin la'akari ne cewa yadda maza suke zaɓa su darje, su ma mata ya kamata su zaɓa su darje. Kuma wajen wataran zaɓen namijin ya darje, sai ka ga ya faɗi abin da shi kansa ba shi da shi. Yanzu wani ya taɓa gaya min, ya ce shi yana son ya auri mace fara, doguwa, mai hanci, mai ilimi. Da na kalle sai na ga shi ba fari ba ne, shi ba dogo ba ne, shi ba mai hanci ba ne, shi ba mai ilimi ba ne. Sai ce to matsalar shi ne wannan da kake so ɗin ita ma kuma tana son wani ba kai ba. Domin da wuya ka samu mai wannan siffar da ka faɗa, ita ma ba ta da zaɓi. To ya kai za ka zo ka faɗi abin da kai in ka kalli madubi ba ka da ko ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da ka lissafa, kuma ka ce me wannan siffa za ta sauko kai ta ɗauke ka? In ka ga ta ɗauke ka, sai dai in ta ga kana da wata daraja ta musamman, kamar kana da mulki ko kana da kuɗi ko kana da ilimi, wataƙila ta haƙura da waɗannan siffofin naka da kai ba ka da su wanda ita take da su. To kaga wannan matsala ne. Sannan wata kuma za ka ga ta sa buri wajen irin mijin da take so, wannan ma ke kawo jinkirin a daɗe ba ya aure ba. Wataƙila ƙawarta ko ‘yar uwarta ta auri wani hamshaƙin mutum, ko mai kuɗi ko mai ilimi ko mai mulki. An yi hidima, an kashe maƙudan kuɗi. To sai ta dinga jiran irin wannan ya fito domin ita ma a yi irin wannan auren. To ko bata san cewa al'amari a hannun Allah yake ba. Ta iya ta auri talakan ya juye koma mai kuɗin, ko ta auri mai kuɗin ya juye koma talaka.
Ko ta auri mara daraja ya koma masu daraja. Mun sha ganin mutanen da ba kowa ba Allah ya ɗaukaka su ya mai da su wani abu. Kuma mun sha ganin wanda suke jin su wani abu ne Allah ya sauke su.
Na'am.
To kaga ashe kenan ba ma'auni ba ne in za a aure kawai a ce lalle sai wanda ya samu wata ɗaukaka ta duniya, domin za a iya samun ɗaukakar daga baya. Kawai abin da ake so tarbiyya da kuma zuciya da kuma hali nagari. Wannan su ake buƙata a miji in za a aure shi, haka matan ma. To sannan wani za ka ga cewa iyaye suke haɗa auren irin na zumunta ɗin nan. Shi baya so ko ita ba ta so, amma kawai sai a nuna mutum wata a cikin dangi a ce auruwanci. A zo a yi ta rigima. Kon ɗalibi a ƙasa waje yake karatu ya bugo min har da kuka yake yi cewa an tilasta masa ya auri wata a cikin danginsu. Kuma shi ɗin baya so, ita ma ɗin ba ta so. Amma iyaye sun ce dole sai an yi haka. To kaga wannan ba daidai ba ne, ka zo ka jefa ɗanka cikin matsala. Ka sa ya dinga jin haushinka, ya dinga jin haushin matar, su dinga muku mummunan addu'a ma suna fata ku mutu kun kawo musu cikas a rayuwa. Ba laifi ka tallata wa ɗanka ‘yar abokinka ko ɗan wani mutumin kirki da kake ganin ya dace ɗanka ya aura, ka tallata masa in ya gamsu ya aure ta. Amma ka zo kawai ka ce saboda kai abokinka ne sai kun takura ‘ya'yanku sun yi aure, to wannan ba daidai ba ne. Amma a iya kamfen, ka sa ta kwalliya ta yi ado, wata ran ku je gidan abokin ta kawo muku ruwa, ce kai wannan yar taka ai mutuniyar kirki ce, ina ma ɗana zai same ta. Shi ma ziga tasa ka ziga taka, sai ku haɗa su da dabara. In sun ba su dama kuka ga suna son juna shikenan. In ɗaya kangare shikenan sai a nema mata wani, shi ma a nema masa wata. Da haka ne malamai suka ce hanyar haɗa aure guda biyar ce. Hanya ta farko shine kai ka ga matar, wato kana binciken matar da zaka aura sai ka ga wata ta yi daidai da yadda kake buƙata. To sai ka je ka gabatar da kanka gurinta ko wurin iyayenta cewa ina so ko ina ciki, inda dama a ban dama in zo in gwada in faɗi ni waye, in an aminta da ni a aure ni.
Na'am.
Hanya ta biyu, ita ma za ta iya ganin wani ta gamsu da shi, ta turo ko ta gaya masa cewa wane ina son ka saboda Allah in za ka aure ni. Ta bayyanar da kanta, ni ne wacce yan wance, shekaru na kaza, ilimi na kaza, mataki kaza nake da shi. In ka gamsu kana son ta shikenan sai ka aure ta. Kaga hanya ta biyu kenan. Duka wannan an samu a zamanin sahabbai an yi haka. Hanya ta uku, wani mutumin kirki ya gano ka ko ya gano ta, ya zo ya bata labari ko ya baka labari. Kamar yadda Khawlatu bintul Hakim ta zo ta ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama labarin Nana Aisha da kuma Sauda, cewa na bayan rasuwar Khadija wanda shekarunsa 25 da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin bai yi aure ba, bai kuma yi mata sadaka ba, bata da kishi ai tana na Khadija. To bayan ta rasu sai ya zama babu kowa a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama sai 'ya'ya, ba mace ko ɗaya, ba sadaka, ba baiwa, ba kuyanga. To sai wannan Khawlatu bintul Hakim ta ce, ya Rasulullah, na gano maka bazawara da budurwa, ko ka auri duka biyun ko ka auri ɗaya. Ta yi masa bayani, bazawarar ta yi imani da kai, akwai mijinta sunansa Sakaranu, Allah ya yi masa rasuwa. In ka aure ta ka kimanta ta, domin ba za a wulaƙanta ta a dangi a ce ta yi imanin banza ba, gashi yanzu mijinta ya rasu ta tozarta ba. Ita kuma budurwar 'yar abokinka ce Abubakar Siddiq. Idan ka aure ta zumuntar da ke tsakaninku da shi za ta ƙara ƙarfi, domin ga ta addini, ga ta abota, kuma ga ta surukuta ta shiga tsakani. Manzo Allah ga waɗannan dalilai da Khawlatu ta gaya masa duka dalilai ne da ya kamata a duba su, kuma ya amince ya auri waɗannan matan guda biyu.
Na'am.
Kaga kenan wani yana iya zuwa ya gabatar da wani. Hakanan kashi na huɗu, uba da kansa yana iya zuwa ya samu wani mutumin kirki da ya gamsu ya ce in kana buƙatar aure na baka ‘yata wanci. Kamar da Sayyidina Umar lokacin da Nana Hafsa mijinta ya rasu, ya Sayyidina Umar ce. Sayyidina Umar ɗin da kansa ya fito ya samu Sayyidina Usmanu ya ce masa akwai ‘yata ta gama ta kaba, mijinta ya rasu ta gama ta kaba. In kana buƙata aure na baka ita. Sayyidina Usmanu ya ce to shi a bashi lokaci tukuna ya nazari. Bayan ‘yan kwanaki da suka haɗu ya ce masa Sayyidina Abubakar ba ni da buƙatar yin aure yanzu. Kaga kenan ya riga ya ba da uzurinsa. Da ya ji haka sai ya tunkari Sayyidina Abubakar. Ya ce masa Sayyidina Abubakar ga ‘yata Hafsa ta gama ta kaba bayan rasuwar mijinta, in kana buƙatar aure na baka ita. Saboda haka ya ce to ya shiru, bai ce i ba na karɓa.
Bai ce a'a ban karɓa ba. Sai bayan 'yan kwanaki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya turo ya ce yana so zai auri Hafsa. Bayan ya aure ta, sai suka haɗu da Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar. Sai Sayyidina Abubakar yake so ya ba Sayyidina Umar hanzari da uzuri a bisa rashin amsa masa buƙatar da ya kawo masa na ya auri ‘yarsa na i ko a'a. Ya ce abin da ya sa kaga kamar na maka shiru ban ce maka e ba ko a'a lokacin da ka bijiro min da magana ‘yarka, ya ce gaskiya ne kuma ban ji daɗi ba. Domin ƙara Sayyidina Usmanu shi ya ce min baya buƙata, amma kai sai kai tsit. To shine ya ce dalilin da ya sa na yi tsit, a lokacin da ka kira ni kake tambaya ta game da auren, ni kuma mun yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce min yana so zai auri ‘yarka Hafsa. To shi yasa ka ji na yi shiru. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aure ta, to kaga shi kenan buƙata ta biya. In bai aure ta ba, to ni ina santa, zan aura. To kuma bai kamata in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba kafin ya tabbata. To kaji wannan uba zai iya zuwa ya bijirar da yarsa ga wani. Kuma waɗannan abubuwa da muka faɗa duka babu wani ƙasƙanci a ciki. Kashi na biyar, ana iya samun mai dalilin aure. Ka san muna da masu dalilin aure.
Eh, masu haɗawa.
Masu haɗawa. Wanda su ma ɗin akwai gyare-gyare a cikin wasu abubuwan da suke, amma dai akwai alheri da yawa, domin wani ba san yadda zai samu matar ba. Wani matar ba ta sai da za ta haɗu da mijin ba. Amma za su karɓi hotunan matan, sai dai ba sa karɓar na mazan, matsalar su kenan. Ya kamata mazan ma su dinga ba su hotunan su. Wanda yake neman aure, yadda ya kai ya kamata a kawo maka hoton mace ka gani, ya kamata su ma mazan da suke neman aure kowa ya je shi ma ya salla wanka, ya ɗau hoto, ya cakare hula, shi ma ya bayar da nasa hoton, shi ma a kai wa matan da suke neman aure, in ta gani ta ce wane ya zo.
Gaskiya ne.
Amma wannan shine gyaran su guda ɗaya. Gyaran su na biyu shine a wataran wasu mutanen ba auren ne a gabansu ba. To ya kamata su tabbatar cewa duk wanda suka ba shi hoton wata yarinya, to lalle magana aure ce, ba maganar wasa a ciki. To wannan shine gyaran su guda biyu, amma suna taimakawa ƙwarai da gaske wajen yin dalilin aure. Amma sai dai duk sanda ka neme su sai dai kaga hotunan mata kawai, su mazan ba sa ba da hotunan su a nuna matan. Sai dai kawai mutum ya ga ta macen shi ya zaɓa da kansa, sai ya zama kuma shi za a ɗauka a kai ya je ya ga yarinyar. Ita kuma mai neman auren, ita ma ya kamata su ma mazan kafin matan su gansu, su ma su ba da hotunan su a kai musu, su ma su fara gani, in ta gamsu ita ma ta je. Amma ba kullum za a dinga zama matan kawai ake nunawa, ba a nuna mazan ba. Wannan shine ko in akwai gyara wanda ya kamata su yi, da kuma lura da cewa duk wanda suka ba hoto ko suka kai masa sun tabbatar mutumin kirki ne kuma aure zai yi. Domin wataran sun haɗa sun tafi, sai kuma ka ga ba auren ne a gaban wanda aka haɗa shi da yarinyar ba, kuma yana nema ya sa ta a wata hanya wanda da yawa sun shawo kawo mana wannan ƙarar. Sai mutum ya zo zance kuma sai ya dinga miƙa hannu yana so kuma zai taɓa matar. Ta ce, "Ah, to ba aure ka zo ba?" To kaga wannan ba daidai ba ne. Ko akwai wanda aka ce mata wai ta kawo fasfot ɗinta za a fita waje tukunna. Ta ce mu je waje mu yi me to za mu yi a waje ba tare da an yi aure ba. To kaga irin waɗannan duk su sai an taka musu birki a cikin wannan harka ta haɗa aure.
Na'am.
Da haka sannan wani dalili yana iya sawa haɗuwa a wajen wani guri, shi ma a iya tattaunawa. Misali, za ka ga wasu tura 'ya'yansu cikin dangi, ko in an yi a baƙi a sa yaran su kawo ruwa ko su kawo musu abinci. To duk waɗannan hanya ce wanda tun a zamanin daɗin ana amfani da ita. Wani yana iya sanin akwai yara a gidan nan da sauransu, da in wani yana buƙata ko aike wajen dangi, a aike ta wajen dangi, mai yiwuwa ta haɗu da wani. Wata in ta zauna a gida ba a sani ba.
Na'am.
Wasu kuma sukan ce, to ai malam, kuna cewa mu 'yan mata ko zawarawa mu dinga sa hijabi muna rufe jikinmu ko mu lulluɓi da zai rufe jikinmu baki ɗaya. Domin ko ba za a gane bambanta mu da matan aure da waɗanda ba matan aure ba. Har wata ta ba da shawara, duk da ba mu yarda da shawarar tata ba, cewa me yasa ba za a bambanta hijabi ba, ya zama matan aure a yi musu wata kala, zawarawa a yi musu wata kala, 'yan mata a yi musu wata kala. Yadda duk wacce ka gani da shiga iri kaza, to budurwa ce. In ka ga wata da shiga iri kaza, bazawara ce. In ka ga wata da shiga iri kaza, mata aure ce. To saboda haka mun duba wannan mun ga yana da illa. Shi yasa ba mu gamsu da wannan shawara ba. Dalili, zai dinga nuna wa mutane Irin rayuwar da al'umma take ciki. Ta yiwa wata rana ka ga dandazon mata sun taso duk da irin hijabi misali na zaurawa. Kaga kawai kallon su za a yi ta yi cewa ga dandazon zaurawa.
Eh.
Ko kuma a zo taro ga mata da yawa a cakuɗe, sai a ga hijabi ko kala kayan da ke nuna matan aure ya fi yawa, ko wanda ke nuna zaura ya fi yawa, ko wanda ke nuna 'yan mata ya fi yawa. Sai muka ga dai babu hikima a cikin yin wannan shawara, shi yasa ba a ɗauke ta ba, ba a yi aiki da ita ba. Saboda kaga shawara ce da ba za ta haifar da maslaha ba.
Na'am.
Ƙara dai a ci gaba da bin hanyoyin da ake da na nuna wa juna ma'aurata. Ko irin ƙungiyoyi haka a wasu ƙasashen zaka ga ana kafa wato wata santa ta haɗa aure, wanda gwamnati ta amince da ita, mutane sun amince da ita, akwai ƙwararrun ma'aikata masu amana, wanda mace za ta zo ta gabatar da kanta, a yi mata intabiyu, a tattambaye ta rayuwarta da komai, a tabbatar ta cancanci aure. Shi ma namiji ya zo haka. Waɗannan santoci su haɗa su, su yi zance a gabansu, su tabbatar kuma su sanar da iyaye cewa waɗannan ma'auratan sun cancanta su yi aure.
Na'am. Annan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka wa wanda ya ɗauki wannan lawan shiri da alkhairi, ya tsare dukiyarsa da arzikinsa da mu gabaki ɗaya, ya zauna mana da ƙasarmu da jiharmu da al'ummarmu lafiya, ya ba mu ci gaba da arziki mai ɗorewa.
محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة، من سادت سجوده، من شاد شهوده، بذكر وآياته، من رافع راياته، مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نور سطع في المدينة، من سجد سجوده،